Assalamu alaikum jagora, barka da shan ruwa, fatan mun same ka lafiya.
Barka ka dai, sannun ku da zuwa.
To masha Allahu. Yau ma ga MCP ta zo gare ka. Za mu so mu tattauna akan abin da ya shafi matsala na jihar Kano, musamman ma na ɓangaren halin da matasa suka tsinci kansu a yau.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu girma 'yan jarida, na sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala To da farko dai, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A lafiya kalau.
To da farko dai, wannan matsalolin da suke faruwa a jihar Kano ba wai matsaloli ne na jihar Kano yanzu, matsaloli ne na arewa gaba ɗaya, domin a yanayin da aka tsinci kai yanzu a ciki, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yau yanayi ta ko ina, tun ana jin labarin halin da ake ciki a wasu guraren, gashi abubuwa kullum suna matsowa cikin jihar Kano. Sannan matsalolin da matasa suka tsinci kai a kai yanzu, suka tsinci kansu a ciki, shine ba babban matsalar da ta wuce harkar shaye-shaye da harkar daban nan, wanda darajar wannan wata mai albarka muna addu'a Allah Ubangiji ya kare kuma ya shirye su, ya kare mana jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Amin summa amin. To amma kamar a mahanga matsayinka na jagora, kamar da akwai wata mahanga da kake gani da za a iya bi a dakatar da faruwan matsalolin da suke faruwa irin haka game da su matasa ɗin?
To matsaloli, abinda a nawa hangen, a nawa shawarar da matasa za su yadda su daina raina sana'a duk ƙanƙantarta. Matasa su je su koyi sana'a, domin tafiya gurin sana'an nan yau tun daga safe ka tafi ko zuwa ƙarfe 6 za ka taso daga gurin sana'an nan, baka samu lokacin da za ka yi shaye-shayen. Amma duk lokacin da ka zauna kai kaɗai kana zaune a waje, to kullum zuciyarka da tunaninka zai zama tun kana tunani mai kyau har ka zo kana tunani mara kyau. To mutane gaba ɗaya yanzu matasanmu sun raja'a sai dai a yi aiki na gwamnati. Sannan kuma yau ba za ka je ka zama ka koyi sana'a ba, kana kallon kawai za ka yi ratse ka zama Ka zama wani, wanda duk wanda ka ga ya zama wani, in ka je ka duba shi a rayuwar da ya taso, za ga shi ma da haka da kaɗan kaɗan ya koya.
Ka zama wani.
Sannan kuma yau in matashi ya je ya lalata kansa da shaye-shaye, to duk yadda yake babu wani kamanninsa da komai za su nuna ba na mutumin kirki ba ne, ko da mutumin kirki ne.
Gaskiya ne. To masha Allah jagora, a Tarauni ana matuƙar alfahari da kasancewarka a matsayin shugaba. A menene kake jin cewar shine burinka ga al'umma ko matasan Tarauni idan har Allah ya sa aka kai ga nasara?
To, mu dai muna nan muna addu'a, mun bawa Ubangiji zaɓi ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi da mu da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma babban burina, wanda in Allah Ubangiji ya bamu dama akan matasan, za mu ƙarfafa musu gurin tafiya neman ilimi, za mu ƙarfafa musu gurin tafiya koyar sana'a, za mu tallafa musu ya za a yi kuma 'yan kasuwa su je su yi kasuwanci. Domin me? Duk lokacin da matasa suka gurɓata, to gaskiya an samu matsala, domin su ke da majority.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka koma in ka kalli iyayenmu, za ka zo ka tadda duk sa'anninsu, sai dai ka zo ka tara in da sun kai su 100, yanzu da wahala ka samu ƙwaya biyar zuwa bakwai, 10. Amma yanzu wani gidan ma sai ka je ka tadda matasa zalla mutum sama da mutum 10. To saboda haka shi yasa muke ta ƙoƙari, muke ta addu'a, in Allah ya bada dama za mu iya bakin ƙoƙarinmu gurin kai matasa su nemi ilimi, su yi karatu, su je su koyi sana'a, domin in suka zauna lafiya, to al'umma an zauna lafiya.
Gaskiya ne. Ba wanda yake kaiwa wani mataki ba tare da yana da ubangida ba, musamman a harkar siyasa. To kai wa za ka bayyana wa mutanen Kano, ko in ce Najeriya ma ko arewaci gaba ɗaya, a matsayin mai gidanka a siyasance?
To, ni mai gidana a siyasance ba zai wuce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin shi ne kamar in an taɓa iyayenmu za su ba da labari Malam Aminu Kano. To mu ba mu sani ba kyawawan halayen Malam Aminu Kano da ake faɗa da jajircewa da ƙoƙari akan matasa. To duk abin da aka zayyana mana, aka ba mu tarihin Malam Aminu Kano, sai muka ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso exactly kamar abin da aka gaya mana akan Malam Aminu Kano, shi muka gani akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan gaskiya ne. Zaɓe yana zuwa 2027 insha Allah. Wani jan hankali ko kira za ka yi wa al'ummar jihar Kano game da zaɓen 2027?
To, ni kiran da zan yi wa al'ummar jihar Kano, su tsaya su duba kuma su tsaya su natsu, domin a cikin arewacin nan ko a cikin ƙasar nan babu inda ake gurɓatacciyar siyasa da ya wuce jihar Kano, wanda ake lalata matasanmu. Domin in ka kalli 'ya'yan masu mulkin nan da waɗanda suke nema da waɗanda suke kai, duk ko a ina, ko a masallaci ka sa su a gaba za ka bi su sallah. Amma in ka zo ka duba yaranmu, 'ya'yanmu na talakawa, an lalata su, su ne da makamai, su ne suke shaye-shaye, su ne suke saran 'yan uwansu. Domin tunda aka fara siyasa zuwa yanzu, a labari ban taɓa jin wanda aka ce ga ɗan wani jagora ko ɗan wani shugaba ko ɗan wani gwamna ko ɗan wani mai takarar gwamna ko mai takarar sanata.
To masha Allah jagora, wannan ƙungiya ta MCP ta kasance ƙungiya ce da matasa suka zauna suka ƙirƙire ta ta social media, tare da kyakkyawan manufar cewar tana so ta ba wa duk ɗan ƙasa dama ya fahimci cewar ƙoƙarin a tashi a tsaya a yi abin da ya dace shine abin da ya fi kamata, ba wai jiran gwamnati ta yi wani abu ba. So me zaka ce game da ƙoƙarin da waɗannan matasa suka yi suka wannan ƙungiya mai suna MCP dan mutanen Najeriya?
To, na farko dai haka ake so matasa, yadda Allah ya ba su ilimi, ya ba su gogewa, ya ba su jajircewa, su saman wa kansu da kansu wani abu da zai kawo wa al'ummar ƙasar nan ci gaba. Wannan abu ne mai kyau. Sannan duk lokacin da aka ɗauko, domin wannan shi ake kira da gwagwarmaya, to duk lokacin da ka ɗauko gwagwarmaya, to ku tsaya ku jajirce, ku dage, ku yi abin da ya kamata. Ko da yanzu wannan abin da kuka ɗauko ba ƙaramin abu ne mai wahala, sai an jajirce. To ku gina abin alkhairi, ko da ba ku amfane shi yanzu ba, bayan rayuwarku za ku amfana, domin wasu za su zo su amfani tsarin su hau. To duk lokacin da ka gina aikin alkhairi, ko da tafiya kai, to in Allah ya so ya yarda, wannan aikin alkhairin zai ke bibiyar ka, zai same ka har makwancin ka, in Allah ya so ya yarda.
Masha Allah. To a gaba ɗaya ilahirin mutanen Tarauni, muna muku barka da wannan lokaci tare da albishirin cewa yau ga mu da zikakurin jagoran nan naku mai suna Honorable Jibrin Meko, wanda yake tsayuwa tsayin daka don ya ga ya tsaya wa al'ummar Tarauni, musamman na al'ummar mazaɓarsa, unguwar Gano kenan. To ba shakka yanzu ga mu gashi kuma ya nuna goyon baya sosai tare da tabbatar da cewar yana nan akan bakansa wajen yin ƙoƙarin ya ga ya tsaya wa wannan al'umma, musamman matasa da suka zama ƙashin bayan al'umma. Mun gode.